Duniya tana jiran ta ga me zai biyo bayan wancan heated conversation din, wato zafafan kalamai da suka wanzu tsakanin shi shugaban Amurka da kuma Prime Minister Isra'ila Netanyahu. Shin wannan zafafan kalamai da Donald Trump din ya yi a matsayin girmansa da isar da ike da shi da ikon da ike da shi tana da wani tasiri ne da za ta sa Benjamin Netanyahu da gwamnatinsa su janye daga abin da suka yi tsayuwar gwamin jaki a kai na ci gaba da kai hare-hare, musamman na yanzu a kudancin Lebanon?
Wato idan muka duba za mu ga an kansa a rana abu ne da zai ba duniya mamaki. Ko da yake a daren jiya na karanta kasidar da columnist George Cobb Hamas na Washington Post ya rubuta akan takaddama, a inda yake cewa alamomin da Trump yake nuna da maganganun da suka wakana tsakanin shi da Benjamin Netanyahu, ya ce alamu ne da suke nuna cewa ko da ba aure saki uku ba ne ba, to za a yi sha dolen saki da kin san ba kowa ke kasa da sakin mata saki uku ba, sai ran maza ya ɓaci. Ta kai tangar da duk wani tsari da kosawa da zamantakewa da kuma alamomin cewa jin daɗin zaman auren ya zo ƙarshe, an gama cin angwancin auren ya zama jiki, kuma ana fuskantar matsaloli da ƙalubale. Kusan kwatankwacin abin da George Cobb Hamas ya rubuta a jaridar Washington Post, ya kuma fito da muhimman abubuwa da suke kama da irin takaddamar da ake magana. Cobb Hamas suke cewa ƙarya tika da ake cewa tik ta kusa zama tik ɗin. Ya ce in aka wayi gari
Ƙarya ce ta kusa ƙarewa ko ta ƙare, bori ya karɓo ka.
Ƙwarai da gaske, ta kusa ƙarewa, bori ya karɓo ka. George Cobb Hamas suke cewa abubuwan da suke faruwa, ya ce a duk wani ibtila'i da yake shafar siyasa da diflomasiyar duniya, Amerika ba ta taɓa ganin ibtila'i da yake damunta ko da ya wanzu a kanta kamar ibtila'in yaƙin da ake da Iran a wannan karni na shekara ta 2025 zuwa 2026. Kin san abin da yasa na ce 25 26? A ta 2025 ne aka yi wannan yaki na kwana 12 wanda Amerika tana da ruwa a ciki, tana goyon bayan Isra'ila. Sannan kuma bayan wani ɗuri sai aka wayi gari a shekara ta 2026 a yanzu an sake komawa den ɗin, an koma wannan rami, an koma gidan jiya. Sai marubucin yake cewa babban ibtila'in da ya shafi Amurka, ko ibtila'in Vietnam bai kai ibtila'in Iran ba. Yace kuma Iran tafiya sannu tana nema ta wuce matsayin da Vietnam ta kasance a wajen Amurka. Kin ga da lokacin Vietnam, idan muka duba, yaƙi ne da aka faro shi tun lokacin shugaba John F. Kennedy, ya gangaro zuwa shugaba Lyndon Johnson, ya gangaro ya ƙare a lokacin shugaba Richard Nixon. Amerika ta janye dakarunta a lokacin gwamnatin Nixon. To amma da aka tsaya aka ɗauko gundarin irin asarar rayukan da Amerika ta yi da dakarunta a Vietnam, ya wuce da ɗan adam yake tunani. Kusan sai da Amerika ta yi rasa dakaru da suka kai a wannan lokacin ma, duk da yake population ɗin duniya bai bunƙasa kamar yanzu da ake magana ba. Sai da ta rasa dakarunta da suka kai kimanin sojoji 47,600 da wani abu, waɗanda ake kira hostile casualties, wanda yaƙin ya shafe su kai, banda collateral damage, banda kuma waɗanda ba su ba su gani ba, wanda ake kira non-hostile casualties. Amerika ba ƙarama asara ta yi ba, ta yi asarar albarkatunta, ta yi asarar makamanta, ta yi asarar dakarunta, ta yi asarar natijarta, don ba ta taɓa jin kunya kamar lokacin da aka yi yaƙin Vietnam ba. Kuma idan aka riga aka duba, marubucin ya ce amma duk da wannan abin da ya wuce, ba ta taɓa fuskantar wani ibtila'i ta fuskar siyasar duniya, domin ya kawo hujjoji wanda masana diflomasiya suka kalle su a matsayin abin dogaro da kafa izina. Shine a daidai lokacin da ake ganin tana kiran kanta ƙasa mai ƙarfin gaske, mai babbar kujerar iko a faɗin duniya. Tunda kin san shi, idan kika ce fadar mulkin America, fadar mulki ta White House, wadda ta ga zamanin zamanna da shugabanni tun shekara ta 1789, tun lokacin George Washington da ya hau mulki na farko a Amurka, ita ce babbar kujerar ta duk duniya.
Wadda ba kai ƙarfi irin na ikonta ba. Yau an waye gari ita ce babbar kujerar da ba taɓa tara mata gajiya da wulaƙanta da muzanta da bai da ta da masa takarda, abin da ake kira paper tiger, kamar wannan halin da ake ciki. Sannan sai sake cewa da aka duba abin ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, sai shi Cobb Hamas ɗin ya abin da ake kira comparative analysis. Aka yi wani fashin baki ko sharhi na gwajin alƙalman da za a kalle su a doro na irin a ina abin yake juyawa ko a ina ya juya, a ina ya tsaya. Sai yake cewa to ai idan aka duba faduwar bakar tasa da Amurka ta yi a wannan yaƙi da Iran ya ba duniya mamaki, saboda ya zo a daidai lokacin da Amerika take kallon a duk duniya ba ta da wata ƙasa da za ta ƙalubalance ta a irin doro na diflomasiya, a doro na ikon duniya, a ƙarfi irin da tattalin arzikin ƙasa. Ballantana ma a yi tunanin cewa za a wayi gari wata ƙasa daga cikin rukunin ƙasashe masu tasowa, kamar yadda classification ɗin ƙasashe da ɗora su a diditan iko ya kasance ana ganin Iran ita ƙasa ce mai tasowa. To amma yau aka wayi gari ta kai super power ƙasa, kuma daidai lokacin da Amerika ba ta fuskantar ƙalubalen tatar baki da gaba irin wadda aka da rusasshen tarayyar Soviet Union. Babu rusasshen tarayyar Soviet Union, babu manyan ƙawayenta na Eastern Europe, duk waɗanda suke tsari na mulki da manufa irin ta gurguzu, yau an waye gari sun kwanta dama. To saboda haka idan muka duba za mu ga abinda wannan masana a ƙwarya gidan Amurka suke nuna, dare ya ƙurewa ita Amerika. Gwamnatin Donald Trump ta riga ta dirme a cikin taɓo, taɓan da ba za a iya gane kamanninta. Yau duk wanda yake kallon yaƙin da ake da Iran da Amurka, abin ya ba duniya mamaki. Amma nake tambayar kaina na ce, Amerika ɗin da na sani, Amerika ɗin da marubuta suka yi rubuce-rubuce daban-daban suka bayyana irin nauyin da Amurka take da shi a ƙarfi irin na soji, da ƙarfi irin na iko, da ƙarfi irin na tattalin arzikin ƙasa, da ƙarfi irin na tasirin diplomasiya, yau a ina suke? Amma nake tambayar kaina nake cewa irin rawar da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA take aikatawa, su suke bin ƙasashe na duniya, suke auna nauyin shugabanni, suke auna arzikin ƙasa, suke binciken leƙowa akan abin da ƙasa take samarwa da sunan GDP, suke bin shugabanni da manufofinsu a duk shekarar duniya, wanda ƙasa ce ta fi kowace ƙasa ƙarfi a zawiyar ƙasashe a dukkan wata nahiya ta duniya, wani shugaba ne ake ganin kwanjinsa ya kai, idan ya kai ga matsayin ƙarfi zai iya zame musu alƙaƙai, wata alƙibla ya kamata su haska wajen maganin wanda ya zame musu kadangaren bakin tulu da sunan shugabanci ta fuskar alaƙa ta inda yake a duniya. To wannan ma'aunin ba a taɓa amfani da wannan ma'aunin ba kamar wannan lokacin da ake ciki yanzu. Har ma nake cewa to ita hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA ba ta gudanar da ƙwaƙƙwaran aikin leƙo asirin Iran ba, ta kasa gane cewa ashe Iran ta kai wani peak, wata kokuwa da ake ganin idan suka yi taho magama da Amurka ba za a kai ta ƙasa a cikin lokaci guda ba. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. To wannan rigima da ake tsakanin abubuwa da ake tattaunawa tsakanin Benjamin Netanyahu da zantuttuka marasa daɗi da suka biyo baya, yadda masana alaƙar da ke waɗannan tsakanin ƙasashe guda biyu suke duba cewa abin ya kusa lalacewa. Amma ta inda muka kalle shi ta fuskar diplomasiya, idan kika dubi Lebanon, ai tana cikin kunshin items in yarjejeniyar da aka saka a matsayin sharaɗin cewa sai Isra'ila ta daina kai har-hara a kudancin Lebanon. To wani babban abu da zai bada mamaki, ai shi Trump abin da yake gani, matukar Benjamin Netanyahu bai mutunta wannan ka'ida ta ceasefire da aka yi ba, ta tsagaita wuta da magana da yau na kaiwa Lebanon hari, ai kaman ita Isra'ilan ita ce take nuna ma ba ta so Amerika ta daina jin jiki. Ai duka ne yau Trump yau, saboda yana ganin cewa matukar irin waɗannan abubuwa suna faruwa da alaƙar da ke tsakanin Iran da alaƙar da ke tsakanin Hezbollah da ke Lebanon, kamar yadda kuma mahukuntan Iran suka yi ikirari lokutan baya cewa ba fa za a daina yakin nan ba sai an mutunta ka'idojin da aka saka akan maganar yarjejeniyar daina kai wa Lebanon hari. Cikin ga idan aka duba shi yanzu Trump abin da yake a fakaice a wayo irin nashi, shi ƙoƙari yake saving din ɗinsa ya zamanto cewa America.
Tana shan wahala a cikin wannan yaƙi.
Ya wanke kansa.
Ya wanke kansa a
Ya samo wa Amurka kitse daga wuta.
Ya samo wa Amurka kitse daga wuta, saboda shi yanzu abin da yake kallo, sun sha tafi ƙarfin cikinsu, dukan ya kai duka, musamman ta inda Amerika take fuskantar ibtila'in ɗaiɗaicewa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da take tutiya da shi. Kuma sun auna sun gani, ko masana economy waɗanda suka san economist manya wanda suka san wato saƙo da lungu da dukkan wata kafa ta ɗora dalilan tattalin arzikin ƙasa a doron alƙalman fashin baki da analysis ɗin da ake magana, sun gane cewa yau duk ƙasar da take duniya, in dai ta rasa farcen susa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, to za ta rasa matsayinta a duniya na faɗa a ci. Kuma yau Amerika, a kamar yadda muke faɗa a shirye-shiryenmu na baya, a duk wata ɗaukaka da ta samu, kamar yadda masana suka yi ittifaki, Marshall Goldman na Harvard ya faɗa, ya ce ba wani abu ne gina economy ɗin Amerika, zalunci ne. Gabaki ɗaya ke cewa duk irin economic progress, duk wani ci gaba da aka samu ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da shugabannin Amerika suke tutiya tun daga bayan yaƙin duniya na biyu, wanda aka kammala shi a shekara ta 1945, aka gangaro yaƙin cacar baka da ya rikice ya rincaɓe tsakanin rusasshiyar tarayyar Soviet da ita Amurka, lokacin da Amerika ta sa zari na yaƙin cacar baka da shugabanni na Rasha masu izzar gaske waɗanda ba sa ba da kai bori ya hau. To wannan abun ne ake ganin idan Amurka ba ta yi wasa ba, in tattalin arzikin ƙasar ta taɓarɓare, ta rasa dukkan wasu shigifa da dirka da take nuna ƙarfinta a duniya, to za ta daɗe tana shiga cikin sayin da duniya za ta yi mamakin cewa ina Amurka ta shiga sayi. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake nuna Benjamin Netanyahu din shi kansa ai ƙarfin hali ne irin na mutum. Wannan maganar da ake da Lebanon da hare-haren da ake kaiwa a kudancin Lebanon, me yasa ita Isra'ila ta daina kai hare-haren a birnin Tehran? Saboda to ai tafiya ce, ruwa ne ya kare wa ɗan kada. Kuma idan kika duba gundarin barnar da aka yi.
A watakila ko ta ga cewar Amurka na yi mata yadda take so a Tehran misali, ko a Iran. To ita kuma bari ta ɗauki wani fagen yadda zai zamto mata ribar kafa ce ta kowace fuska. Nan ana yi mata faɗa, ana ta yin faɗa, can kuma bari ta yi da kanta.
Ya to ai in haka ta kalla, Benjamin Netanyahu da shi da makarafan gwamnatin su sun yi kuskure, saboda yau duk duniya Isra'ilan a irin arrogance na jiji da kai da ɗagawa irin ta Benjamin Netanyahu, ba zai so a ce yaƙin tare faɗa ba ne ya saving ɗinsa daga calamity na masifar da ta shafi ita ƙasar Bani Isra'ila. Ai shi zai fi so a ce mutum mai ɗagawa da cika baki, wanda yake ganin cewa shi ma isasshe ne a duniya, zai fi so a ce da kanshi yake yaki. Wanda dai aka ce bara a zo a tare maka faɗa, ai ƙarfin sa yayi ƙasa.
To amma mu koma baya dai kan wancan kalami da aka ce ya wanzu mai zafi tsakanin Trump ɗin da shi Netanyahu. A cikin summary, wato a takaitawa.
Eh, a takaicen takaita.
An tsamo wasu kalmomi da ake ganin cewar Trump ɗin ya yi amfani da su da nauyi. Misali, ya kira shi crazy kuma ungrateful. Wato kamar yana kwatanta shi da mahaukaci.
Eh, ko wanda kansa ya kwance idan kina so ki fitin ɗinsa mai, ko kuma banda wannan ɗin da kuma kiransa mahaukaci, da kuma wanda yake ganin kamar yanzu ya ɓata a rububiyar sa alƙibla ne.
kuma To ga kuma kasancewarsa ungrateful, kamar yadda shi Donald Trump ya ce. Idan an kalli waɗannan kalamai, aka kalli shi Benjamin Netanyahu, shin duniya tana kallon sa haka ko a'a wannan wata fahimta ce da shi Donald Trump din yayi wa Netanyahu a cikin halin da ake ciki yanzu?
A to ayin banda mahaukaci din wanda ya rasa alƙibla din da ungratefulness din da ya faɗa na butulci, ai in kika tsaya kika duba, za ki ga dubi irin yadda America ta kashe resources ɗinta. Ai shi Donald Trump abin da yake kallo, duk wannan faɗan da ake domin a ba Isra'ila kariya ta zama mai ƙarfi, ta kuma tabbatar da ta cika ambition ɗinta na expansionist policy ɗinta na Greater Israel ɗin da ake so a faɗaɗa. To amma to the advantage of the Americans. Yaƙi ne, wato idan baka fahimci concept ɗin ba sai ka kasa gane shi.
Sojan Faransa?
Eh, ƙwarai da gaske. Shi yanzu ita ana ganin cewa idan Amurka bata taya Isra'ila buɗe iyakokinta na iko a duniya ba a yanki na Gabas ta Tsakiya, to ai in the end, daga ƙarshe Isra'ila suke kallo Ta fuskar diplomasiya za ta zama wata katanga da za ta iya bada kariya ga interest ɗinsu, kuma za ta Ga manufofin Amurka.
Ga manufofin Amurka. Kuma mawa.
Eh, kuma mawa. Saboda haka daga wannan concept ɗin, idan baka gane ba, ita America a tashin farko, a matakin farko, kanta take so ta yi wa gata ta hanyar amfani da Isra'ila a matsayin abin da ake kira cannon fodder, wato wani
A nata lissafin.
Eh, a nata lissafin.
To, a lissafin Isra'ila ita kuma me take kallo?
Ita kuma Isra'ila ai dama abin da take gani, ai dama burin su take so, burin Benjamin Netanyahu ɗin nan na Greater Israel ɗin da ake magana, ai yana da muhimmanci kuma yana da ƙarfi. Kuma tana ganin cewa to ai idan America ɗin ta shiga, abu ne da zai bata soft landing da wuri, ya kasance cewa Isra'ila ta sami abin da ake kira four square support daga ko'ina.
Shigifa ta ko'ina.
Shigifa ta ko'ina.
Kowace kusurwa.
Eh, saboda Ana rufa mata domin kada a yi avoid din strategic lapses a wurin.
ana rufa mata.
Saboda haka irin wannan koma bayan ake hangowa. Aikin san ko a yaƙi ne, idan kana da mayaka a filin daga, sai ka tura runduna guda ka ce, "Ku toshe mana ƙofar gabas," runduna kaza ta toshe mana ƙofar yamma, runduna kaza ta toshe mana ƙofar kudu. Duk waɗannan ƙofofin guda huɗu, gabas da yamma, gusum da arewa, ya zamanta cewa ba a samu lapses ba. Don haka duk inda mayaƙan suka shigo ta ko'ina, za a yi blockading ɗinsu, za a yi musu ƙawanya, za a kare su, ba za su iya shigowa cikin ƙwaryar zawiyar inda za su yaƙi abokan gaba kai tsaye ba tare da sun sami matsala ko cikas ba. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa a yanzu ɗin shi Benjamin Netanyahu, ko me aka ce masa, duk wani negative connotation, ko a ce mahaukaci, ko a ce butulu, ko a ce azzalimi, ko a ce mara imani, ya zama ruthless, ko a ce duk irin kalmar da zaka kira Netanyahu a duniya ya cancance ta. In ka tsaya ka kalli atrocities ɗin Netanyahu, abubuwan ta'asa da ya aikata, faɗansa da Isra'ila, faɗan Isra'ila da Palestine, ya mutum dubu nawa aka kashe? An kashe mutane da yawa, ƙananan yara da tsofaffi, abubuwa da yawa sun faru. Duk wani nau'i na rashin imani, Netanyahu ya zama shugaban marasa imanin duniya. Kuma duk wani zalunci da sunan azzalimi, abin da ake kira international bully, azzalimi na duniya wanda za a iya dora shi na gidi, ban ga wanda ya kai Benjamin Netanyahu ba. Duba da babu tausayi, babu regard for human sanctity, na duba matsayin mutum da darajar dan adam, Benjamin Netanyahu bai san shi ba.
To wannan Wannan yar tsamar da aka zo aka ga cewar an fahimci an gan su a rana.
Ko me aka kira shi ya ci sunan shi.
Akwai wani abu da za ta canja? Mun gani kamar yadda yake a cikin kanun labarai cewar ita fadar White House tana ci gaba da insisting, jaddada cewar za a ci gaba da tattaunawa akan batun sasanci tsakanin Lebanon da kuma Isra'ila. Alhalin kuma a yanzu dai ita kuma Isra'ila ta sake gabatar da wani ƙarin gargaɗi ga mazauna kudancin Lebanon Cewar su ƙaurace, a yayin da take ci gaba da kai hare-harenta.
Su ƙaurace?
Hezbollah kuma na ci gaba da mai da martani. Wani ƙaulin za a ɗauka?
Ai kaulin da za a ɗauka yanzu, kin ga idan muka dubi menene position ɗin Donald Trump a yanzu da ake magana, idan ya kasance Isra'ila ba ta yi caving in ba, ta ba da kai bori ya hau, ba ta daina kai hari a Southern Lebanon ba, a kudancin Lebanon, shi a perception ɗin Trump, a fahimtarsa, ai ba ɗauko hanya da za a daina wannan yaƙin ba kuma.
Idan ya zamto cewar duk wannan abin da ake yi, Isra'ila ba ta jin kul, ba ta jin bari. Ideally, abu na Yadda tsarin yake, kamata ya a ce an yi mata wataƙila wani abu mai kama da rankwashi wanda zai dawo da ita hayyacinta.
A yadda tsarin yake. Eh, abin da zai faru.
Wani irin rankwashi ne zai sa Isra'ila ta dawo hayyacinta yanzu? Ta dinga jin bari.
Abin da zai faru guda ɗaya ne. Ai tsari ne mai sauƙin gaske. Na farko dai ta Amerika tana da gundarin dalilan da ta ɗora akan sikeli na goyon bayan Isra'ila akan ambition ɗin burin Isra'ila a yankin Gabas Tsakiya. Idan shi Benjamin Netanyahu ya dage akan bakansa bai daina abin da yake ba, to dole ne wannan zai forcing ɗin Donald Trump, duk irin ƙaunar da ake wa Isra'ila a gwamnatinsa, a samu an yi mai ara koma baya, dan Amerika dole.
Akan dole, ba dan niyyar ta ba ko dan dole, sai ta yi reducing din diplomatic commitment.
Na gode. Wannan gabar nake so mu zo, domin wani abu ne mai nuna idan aka duba yadda abubuwan da ke faruwa ke wanzuwa a kufe a kufe, akwai wani abu mai kama da nuna gajiyawa da kosawa, har duk wanda kake ce masa bari, kul, bari, kul, ta kai ga har ka fito da baka ka yi amfani da zafafan kalamai, to kamar an kai ka makura ne. Haka ne? Kenan gwamnatin Donald Trump an kai ta makura. In ko an kai ta makura, yana nuna kenan cewar za ta ɗauki mataki kamar inda a baya, in ba mance ba, zamanin gwamnatin Joe Biden an taɓa zuwa wata gaba makamanciyar wannan da Amurka ta saka embargo a kan bawa Isra'ila makamai.
Kwarai, an yi haka, kwarai da gaske.
Amma wata makauniyar soyayya ce da wata makauniyar biyayya da wata makauniyar godon neman biyan bukata da ɓangarorin biyu suka sa a gabansu, musamman a wannan takin da aka shigo tun bayan kama ludayin gwamnatin Donald Trump.
To, akwai wata dabara da Trump yake so ya bullo da ita. Mu da muke kallon wane ne Trump, duba da irin yadda abubuwa da su Trump ɗin yake a lokacin da yake mulki a yanzu. Wato dabara yake so yi wanda yake so ya yaudari duniya, kuma shi bai sani ba akwai waɗanda suke on the sidelines suna kallon Donald Trump ɗin da dabararsa. Yanzu zai yi amfani a matsayin tsaye da hare-haren da Isra'ila take a Southern Lebanon a matsayin wani dalili da Trump zai fake da shi, duba da cewa yaƙin Amerika ce take cutuwa fiye da abokan gwabza a wannan yanki. Don haka idan shi Benjamin Netanyahu bai dakatar da hare-haren nan ba, to wannan ne za ta sa Donald Trump ya gaya wa duniya cewa tunda Isra'ila ba a shirye take ta mutunta yarjejeniyar ba, to bari Amerika ta janye irin wannan commitment ɗin kwatankwacin wanda Joe Biden ɗin ya alkawari.
To amma abu biyu. Na farko shine akwai wasu abubuwa da ke alamta cewar muradai da ɓangarorin biyu suka sa a gaba ya bambanta kuma yana cin karo da juna. Mu kalli Donald Trump. Donald Trump yanzu yana hasashen kallon yaya sakamakon midterm elections zai kasance, zaɓen tsakiyar wa'adi ake cewa, wanda za a yi shi a Nuwamba. Kuma waɗannan abubuwan da ke faruwa na ɗaya daga cikin abubuwan da za su zama abin hisabi ga gwamnatinsa. A ɓangare guda kuma, idan aka tafi Isra'ila, akwai matsin lamba da Benjamin Netanyahu shi ma ike fama da shi A Knesset, majalisar Knesset ta Isra'ila, na cewar ya gaza cimma muradai da ya sanya a gaba, koda da ake ganin cewar an ɗaiɗaita mutanen da suke a Falasɗinu, musamman a Gaza, ana neman a kwaci West Bank.
a Knesset.
An cimma gacin abin da ake nema misali a Suriya. Ga kuma wannan sabon front da aka buɗe, wato sabon kusurwa da aka buɗe a Lebanon. Duk da haka akwai gazawa da ake ganin yayi, domin bai kai ga cimma nasarar duk manufofin da ya sa a gabansa ba kusan 80%.
Wato muka duba, two compatible objectives ne waɗannan, da buƙatar Benjamin Netanyahu a Isra'ila da backlash na matsaloli na bijirewa da yake fuskanta a majalisar Israeli Knesset da san matsaloli da Donald Trump yake fuskanta a US Congress, akwai kamanceceniya a ciki. Na farko dai, midterm election nan da ake gani dama ma'aunin gwajin tafiyar wa'adi ne ga kowane American president. In lokacin ya zo, jam'iyyar Republican da jam'iyyar Democrat kan kalli kansa a madubin duba dudu na yau kan sabi a tsawon tafiyar da aka yi da zangon da aka tsaya, yaya kowane matsayin jam'iyyun nan guda biyu masu ƙarfi suke a Amurka. Na farko dai, Donald Trump ya kalli cewa duk waɗannan abubuwan da yake game da yaƙin nan da ake, duk abin sun yi circumventing ɗin dokokin Amurka da tsarin tafiyar demokradiyya, wanda bai mutunta duk wasu abubuwa da suke da alaka da dokoki ba, tunda akwai kadamin da ya ce duk inda aka kwana 60 ana yaƙi da Amerika da wata ƙasa, to idan ana so a ci dora akan yaƙin ya ci gaba, dole sai an nemi consent na legislators, yan majalisun Amurka da suke Capitol Hill. Babu ɗaya da Donald Trump ne. Duk wani abu da ya nuna cewa shi Lord of the Manor ne, abin da ake nufi cewa kai kaɗai gai, kai daga kai.
Sai kai.
Sai kai.
Kai magana ta ƙare.
Kai magana ta ƙare, exactly haka.
Ai kin ga wannan din ya nuna cewa wai zai iya taka dokokin Amurka a matsayinsa na American president, kuma mai executive power, wanda masu zaɓe ne suka zaɓe ka a dokoki na American Constitution, amma blatantly, karara, ya fito ke keta waɗannan dokoki with impunity da gayya. To saboda haka kin ga a nan gurin ai dalilan da za a kalli Trump ai wa jam'iyyar Republican hisabi, ba ma a midterm election, har ma a general election din tana fuskantar wata matsala a nan gaba, saboda manufofin Trump na hasashen tun zaɓen bai so ba zai kai jam'iyyar Republican ƙasa, duba da irin su dama ai hatta su kansu manya-manyan jigajigan Yahudawan da suke juya political machine ɗin America, ai duk inda suke ɗora bukatunsu suna hisabi ne akan economic interest.
To amma kaga akwai ɗan bambanci misali tsakanin abin da matsayar da shi Donald Trump yake kai yanzu da kuma wadda Benjamin Netanyahu yake kai a yanzu. A tsari na kundi na mulkin ƙasa, wannan shine zango na ƙarshe da Donald Trump yake da shi a matsayin shugaban ƙasa. Ko zai iya zarcewa?
Ah, to idan wannan gane abin da ke nufi.
Shi kuwa Netanyahu yana da damar yanzu ya sake tsayawa takara misali.
Ina zuwa.
Tunda yanzu tenure ta nawa Netanyahu yake? Tenure ta kusan huɗu yake.
Eh, ya kusa ka ta biyar yake dosa.
To in ce ko kaji.
To amma abin da za a kalla, duk da cewa ana ganin cewa Donald Trump
Shi Donald Trump in ta faɗi, duk inda ta faɗi sha ne.
Eh, a ba sha bane ba.
Oh, to.
Ai duk wani shugaban America da ya hau kan saddle na mulki, babban legacy din da yake so ya bari shi ne wace jam'iyya ce za ta gaji jam'iyyar taso da ta zama ruling party.
Ban daga Donald Trump.
Eh?
Domin shi a gare shi personally, a matsayinsa na mutum ɗaya tilo shugaban ƙasa, ba baya mayar da wannan ya zanto priority, sai dai jam'iyyarsa ta mayar da wannan abin ya zanto cewa ɗaya daga cikin manufofin da ta sa a gaba tana fatan ta cimma gacinta.
Akwai wani abu guda, duk ba an ce masa Crazy Trump ba? Yanzu ake magana cewa wai shugaba, ai duk haukan Donald Trump Mara alƙibla.
Mara alƙibla?
Akwai abubuwan da yake yin su, zaki ga idan ya zo kuma yana wasu maganganu.
Na gangancin ganga.
Eh, akwai na gangancin ganga. Ba wani shugaba da kika sani, musamman a greatest democracy irin ta America din, ko da yan jam'iyyarsa suna kallon cewa ai in jam'iyyarsu ta yi bakin jini a lokacin babban zaɓe, ba zai so ai tying ɗinsa da historical failures na jam'iyyarsa ba, ba zai so ba.
Donald Trump Donald Trump yana kama da irin waɗanda ai mu mun ci dubu sai ceto ɗin.
Trump ɗin. Haukansa ne ya ɗauke
Kawai in jifa ya faɗa ya shallake kanmu, ya faɗa kan kowa.
Amma kuma akwai lokacin da ya gabatar da, akwai wani abu da suke cewa State of the Union Address, wanda duk kusan za ki ga weekly weekly broadcast ne America shugabannin ta suke, ko kuma shi wannan State of the Union Address din bayan shekara guda ne shi wannan, banda wannan weekly address din da ake. Akwai lokacin da Trump din yake cewa mun zama shugabanni on the crest of a formidable political party in the world. Yace mun zama shugabanni a doron jam'iyyar da tafi kowace jam'iyya tasiri a faɗin duniya. Yace kuma duk koma bayanta da duk wani abu na gazawarta, ba za mu so ya associate mu da failure ɗin ba.
To amma duk da haka wannan yana kama da wani abu wanda yake kamar wani scripted shiri, wani abu wanda aka shirya shi. Domin me? Dole jam'iyyarsa ta zamto cewar kullum tana ƙoƙarin ta seto shi, ta dawo da shi kan turba na manufar abin da aka zaɓe shi a kai. Dan in ta bar shi ya tafi haka sakaka, to aiko zai an yi masa talalar da in yayi wata tafiyar, shikenan zai iya kassara ta, jam'iyyar ta zama ba ta da wani sauran tasiri.
Yanzu kin ga abin da zamu tunani wanda zai faru da yawa, akwai shugabannin Amerika wasu sun cika baki daban-daban, wasu sun ɗauki ill decisions, matakai waɗanda ba su dace a lokacinsu ba. Akwai lokacin da Reagan bayan ya bar gwamnati, akwai abin da suke kira memoir, ka rubuta abin da Bahaushe ke kira labari na.
Labari na.
Ai a cikin labarin Reagan, lokacin da yana jin wato ƙarfin iko a matsayin shugaban duniya, kin ga a wannan lokaci sun fafata da irin su Mikhail Gorbachev, sai ya yi zamani da irin su Margaret Thatcher, ya yi zamani da irin su François Mitterrand a Faransa. Lokacin da yake cikin abubuwa ya ɗauki matakai da yawa ƙwarai da gaske. Ko lokacin da ya yi invading ɗin Grenada a lokacin gwamnatinsa, A ya fito ya ce akwai bayanai da yawa da yake regretting din yin su, waɗanda ya san ba a doron daidai ba. Ya yi ne in furtherance of American interest, na yi ne domin in ƙara ƙarfafa muradu da bukatun Amurka, duk da na san na sauka daga layi, amma in the end na yi regret. Saboda haka shi akwai giya ta mulki ta shugaba. Yanzu giyar da Donald Trump yake sha,
ai sai ya sauka za ta sake shi.
Sai ya sauka za ta sake shi. Kullum cikin hangover yake. In ya fita daga hangover din, to zai bayyana akan abin da ni nake hasashe sai ya faru da ƙarshen gwamnati.
Shi Netanyahu a can a Isra'ila, duk waɗannan abubuwan da yake yi na zunguro yaƙi gabas da yamma, kudu da arewa, zai kai bantansa?
To gaskiyar magana, idan Isra'ilawa da su masu jefa ƙuri'a da Israeli Knesset ɗin za su yi masa hukunci akan abubuwan da suka faru a gwamnatinsa, to gaskiyar magana yana da wahala Benjamin Netanyahu ya kai labari. Sai dai the greatest fear ɗin da ake magana, tsoron da ake, wanda ya kamata mutane su gane, idan kika ɗauki gundarin tsarin yadda su Yahudan ƙasar Bani Isra'ila suke tafiyar da mulki, saboda zalunci ya zame musu ibada. Kar ka ɗauka idan ba Netanyahu, duk wanda ya succeeded din Netanyahu, he could be worse than Netanyahu, sai iya fin shi. Saboda akwai wani Behudi da ya rubutu a Jerusalem Post yake cewa gabaki ɗaya mu da ake ganin mu ji sanan Yahudawa da manufofinmu a matsayin mu na shugabanni, ya ce tamkar wani banti ne muke ɗaurawa a ƙugu bayan ƙugu. In wannan ya bi ɗan uwansa, wannan da zai fi sawun shi, haka sawun yake. Wani can ne suke da shi.
Kamar 'ya'yan carbi.
Kamar 'ya'yan carbi haka suke ce, wanda kake tunani sai kuma ya kasance bai zama mai afuwa kamar wanda kake jin tsoro ba. Dukkan su duk yanzu idan za a yi Duk aluja ne.
Aluja ne.
Idan Benjamin Netanyahu ya ba da a zaɓe ko bai koma kan kujerarsa ba, akwai ma wani daga cikin 'yan Israeli Knesset ɗin da aka taɓa hasashen cewa da zai zama a position ɗin Netanyahu, da sai ya fi Netanyahu iskilanci. Saboda haka abin nan ne da ake cewa da baƙo da tukura, dukkan su imbutawa ne. Ba na gari ami ni ba zan ƙarasa ba, mu je.
Shin akwai wani afuwa da za a samu musamman daga farashin albarkatun mai na duniya, kamar yadda ake ganin komai ya tsefe?
Wato idan aka duba, kin san ɗaya daga cikin abin da yake mai da hannun agogo baya.
Wannan zirin Hormuz ɗin, Iran ta sake shi koko bata saka shi?
Wato abin da ce, wato abin ne zaki kasa ganewa. Ta wani fannin, idan abin ya zo da alaka da bukatun ƙawayenta da take saidawa mai da kuma ƙasar da suke ɗanyen ganyen da yake shi, Hormuz a buɗe take a gurin su. Amma idan ta kasance ta zo a doron gwadaban abokan gabar ita Iran, abokan rakiyar tafiyar wannan yaƙi, in ma da su ɗin, balantana ma ita ya Amerika ba, duk yaƙin da Iran take akan blocking ɗin American interest ne a yanzu. Saboda abokan tafiyar rakiyar Amerika a da, idan muka duba ko lokacin da aka yaƙin Gulf War wancan da ya wuce na 90s, ai zaki duba zaki ga dubi irin kwakwaran goyon bayan da ƙasar Burtaniya ta ba Amerika lokacin irin su John Major. Idan kika duba kin ga irin Faransa, irin goyon bayan da ta ba da. Idan kai karewa fa Allied Coalition wanda aka kafa, wato kusan gundarin Kawance ne na waɗansu ƙasashe.
kawance ne. Bi da bi na wasu.
Na bi da bi, ƙasashe 38 suka yaƙi Saddam Hussein. To amma yanzu ƙasashe nawa ne suke yaƙar Iran? Idan kika duba Isra'ila da Amerika ɗin su kaɗai ne. Aka waye gari babu Burtaniya, aka waye gari babu Faransa, aka waye gari duk ƙasashen da suke cikin Allied Coalition ɗin babu guda biyu ko ukun su da suka shigo ciki. Su kuma lokacin da aka yaƙi Saddam ɗin, su ƙasashen Arabs ɗin da su aka yaƙi Balarabe ɗan uwansu. Saudi Arabia ai tana ciki, Kuwait tana ciki, Jordan tana ciki. King Hussein ma kusan airspace ɗin ya ba da ake kawai Iraq.
To ko duk waɗannan su abokan Amurka sun tsaga ne, suka ga sun latsa, sun ga babu jini, don haka suka haƙure.
Eh, babu jini.
Kar ma su ga bare su yi wa kansu asiri.
Eh, to ai abin da Keir Starmer yake faɗa, yace wannan yaƙi ba yaƙin Birtaniya ba ne ba. It is not a British war. Saboda ya dubi cognitive nature na manufofin Amerika a wannan yaƙin. Trump yaƙi yake don biyan buƙatar Amurka alone ita kaɗai. Kuma in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa ai da suka gane haka din ne sai suka ce yaƙi ne irin na Amurka. Kuma abin da Keir Starmer da masu tunani irin nasu suke hasasuwa, suke hasashe, idan yaƙin ya ƙare, ai akwai ranar da ake zauna a ci ganima. To wajen cin ganima.
Sukan ji tsoron cewa An sha su sun warke.
an sha su sun warke A Ukraine kenan.
Eh, amma ba ma a Ukraine ba, a Iraƙin ma da sauransu da aka yi. A yaƙin Iran is an ongoing, yana tafiya ne ai. Ai ba daina aka ne.
No, a Ukraine nake faɗi. Nace an sha su sun warke a Ukraine.
Eh, a Ukraine ba. To kin ga in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa shi Donald Trump, abin da yasa duk wannan damuwar da yake damuwa, kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan shiri, ba dan ai inda zaki san cewa duk da ana cewa crazy ne, kamar yadda shi wane ne ma ya faɗa ya ce he is crazy, Donald Trump.
Donald Trump ba? Ina yace Netanyahu is crazy a nan.
To ba Netanyahu ba nake so in ce, duk abin da ake ganin kamar Donald Trump ana ganin kamar yana da wata juyayyar ƙwaƙwalwa ko kuma baya da wasu manufofi na alƙibla.